Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Mahanga TV. Labaran duniya za ku saurara tare da ni, Sani Yakubu Jahun. A labaran namu na yau za ku ji cewa Rasha ta kai munanan hare-hare kan Ukraine da makaman Kinzhal tare da jiragai marasa matuƙa, inda aka kashe sojoji da rusa muhimman gine-gine. Ukraine ta rasa wani matuƙin jirginta na F-16 na Amurka yayin da Rasha ke matsowa birnin Sumy da dakaru 50,000. Shugaba Zelensky ya roƙi ƙarin kariya daga ƙasashen yamma. Rundunar Ukraine na ƙoƙarin tunkarar hare-hare duk da ƙarancin dakarunta da kuma ƙarancin kayan tsaro. Wannan shine labarin da za mu tattauna da ku, amma kafin nan ga wasu kanin labaran. A Isra'ila za ku ji cewa Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya fara saduda, inda ya ce sabbin damarmaki sun buɗe bayan nasarar da ƙasarsa ta samu a kan Iran, inda ya bayyana cewa ceto fursunonin da ke hannun Hamas su ne babban abin da ya fi muhimmanci a yanzu. Wannan sauyi na zuwa ne bayan matsin lamba daga cikin gida da kuma buƙatar samar da mafita ga rikicin Gaza. A Iran kuwa za ku ji cewa wani babban malamin Shi'a ya fitar da wata fatawa yana kira da shugaban Amurka da kuma Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu da maƙiya Allah. Yana kuma buƙatar musulmi da su haɗa kai a kansu. Fatawar na zuwa ne bayan rikicin kwana 12 tsakanin Iran da Isra'ila. Masana na cewa hakan na iya ƙara dagula al'amura a yankin, musamman tsakanin ƙasashen musulmi da Amurka da Isra'ila. To bari mu fara da mummunan harin da Rasha ta ƙaddamar ta sama kan Ukraine, inda ta yi amfani da makamai masu linzami masu saurin gaske na Kinzhal, waɗanda ake wa laƙabi da wutar mutuwa. An harba makaman tare da ɗaruruwan jiragai marasa matuƙa da wasu makamai masu cin nisan zango. Ma'aikatar tsaron Rasha ta ce an kai harin ne kan cibiyoyin soji, masana'antu da kuma matatun mai na Ukraine, inda ta yi kirarin cewa duk wuraren da aka nufa da harin an lalata su. Ukraine ta tabbatar da harin, inda shugaba Volodymyr Zelensky ya bayyana shi a matsayin ɗaya daga cikin mafi girman hare-haren da Rasha ta kai tun bayan fara wannan yaƙi. Ya ce Rasha ta harba makamai har guda 60 da kusan jiragen yaƙi guda 500. Sannan ya roƙi ƙasashen yamma da su turo ƙarin na'urorin garkuwar kariya daga harare ta sama. Sai dai kafin mu ci gaba da wannan labarin, ga abin da ya kamata ku sani game da makamin Kinzhal na Rasha. Makami ne mai saurin gaske da ake harba shi daga jirgin sama, kuma yana iya yin gudu sau 10 fiye da sautin murya, wanda hakan ya sa ya zamo mai wuyar kakkaɓowa. Yana da nisan kai hari na kilomita 2,000, kuma yana iya ɗaukar bam ɗin yau da kullum da kuma na makamin nukiliya, wanda hakan ke ba wa Rasha damar kai farmaki kan wurare masu ƙarfi da kuma kariya sosai. A lokacin harin, Ukraine ta rasa jirgin yaƙin F-16, inda nan da nan matuƙinsa ya mutu. Rundunar sojin saman Ukraine ta bayyana sunan marigayi Laftanar Kanal Maksimi Olenko da cewa shi matuƙin jirgi ne na ƙwarai. Shi ne matuƙin F-16 na uku da Ukraine ta rasa tun lokacin da ta fara amfani da jiragen shekarar da ta gabata. Mutuwarsa ta nuna cewa Ukraine ta rasa jirgi na huɗu na F-16 a wannan lokaci. Rashin babban gibi ne ga Ukraine, kasancewar kalilan ne daga cikin matuƙan da ke da horo na musamman akan jiragen F-16, waɗanda su ne kayan yaƙi mafi ci gaba a rundunar. Wannan horo kuwa na ɗaukar watanni kafin mutum ya ƙware a kai. Shugaba Zelensky ya ce Olenko ya lalata wurare guda bakwai kafin ya mutu. Yana yaba wa rundunarsa da kuma ta sojojin saman Ukraine bisa yadda suke kare sararin samaniyar ƙasar da jajircewarsu. Rundunar sojin saman Ukraine ta bayyana harin da aka kai a matsayin mafi girma tun daga lokacin da yaƙi ya fara, inda aka kai harin kan muhimman gine-ginen gwamnati da na masana'antu a cikin birane. Jaridun cikin gida sun rawaito cewa matatun tace mai na daga cikin wuraren da aka nufa da kai hare-haren. A gefe guda kuma, ma'aikatar tsaron Rasha ta ce dakarunta sun samu nasarori a fagen daga, inda suka ƙwace ƙauyen Nova Pokrovka da ke cikin lardin Donetsk. Sannan suka kashe fiye da sojojin Ukraine 1,200 a har-haren da suka kai a yankunan Kharkiv, Donetsk da kuma Dnipropetrovsk. Rasha ta kuma ce ta harbo makami mai linzami na Neptune na Ukraine da kuma fiye da jirage marasa matuƙa 100. Rasha na ci gaba da tara dakarunta a kusa da Sumy, wani babban birni da ke arewacin Ukraine. Rahotanni sun nuna cewa dakarun Rasha na cikin tazarar mil 12, wato kimanin kilomita 19 kenan daga birnin Sumy.
A gaskiya, Moscow na amfani da ƙarfin yawan dakarunta ne don matsawa Ukraine a wurare daban-daban, tare da dakaru 50,000 da aka girke a kusa da Sumy. Dakarun Rasha ya fi na Ukraine yawa da kusan ninki uku. A farkon shekarar nan Rasha ta kori dakarun Ukraine daga yankin Kursk na Rasha, sannan dakarunta suka wuce iyaka zuwa cikin Ukraine, yanzu suna nutsawa zuwa Sumy. Babban kwamandan sojin Ukraine, Janar Oleksandr Syrskyi, ya bayyana cewa dabarar Rasha ba ta da rikitarwa, kawai suna amfani da yawan dakaru ne don gajiyar da na Ukraine. Ci gaban Rasha ya zo ne a daidai lokacin da shugaban Amurka Donald Trump ya nuna fushinsa dangane da yadda Rasha ke ƙin yarda da tattaunawar tsagaita wuta. A fagen daga, Rasha na ci gaba da ƙara kai hare-hare masu girma, inda ta ƙaddamar da hare-hare da dama. Fagen daga yanzu ya kai tsawon mil 750, wato fiye da kilomita 1,200, inda sojojin Rasha ke gwada inda Ukraine ke da rauni kafin su kai farmaki. Shugaban Ukraine na ƙoƙari matuƙa don cike giɓin tsaro a gaba. An rawaito cewa sun tura wasu rundunoni na ƙwararru irin su Timur Special Forces Unit daga sashen leƙen asiri domin daidaita tsaro. Tun bayan isowarsu, sojojin Ukraine suka dakatar da wasu hare-haren Rasha, har ma da ƙwato wasu yankuna. Amma duk da haka, sojojin Ukraine na ci gaba da fuskantar rashin yawan dakaru idan aka kwatanta da na Rasha. Hakanan damuwa na ƙaruwa game da shirin kare kai na Ukraine, inda sojoji ke cewa garkuwar kariya ta kusa da Sumy ta tsufa kuma ba su da cikakkiyar kariya daga jiragai marasa matuƙa na Rasha. Ministan tsaron Ukraine ya amince da waɗannan gibi, inda ya ce ana kan aikin gyaran garkuwar kariyar. A wani labarin kuma za ku ji cewa na tsawon watanni Prime Ministan Isra'ila Benjamin Netanyahu yana da wani buri guda ɗaya a yaƙin Gaza, wato cin galaba gaba ɗaya akan Hamas. Amma a yanzu kwatsam sai gashi yana magana kan batun fursunonin da aka sace. A karo na farko ya fito fili yana mayar da hankali akan a dawo da waɗanda har yanzu ke tsare a hannun 'yan Hamas a Gaza. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da al'ummar Isra'ila suka fara gajiya da yaƙin da ba shi da alamun ƙarewa. Yanzu suna buƙatar a dawo da fursunonin yaƙi da ke hannun Hamas. Abin tambayar a nan shine, ko me hakan ke nufi? Shin Netanyahu ya fara kulawa da matsin lambar da yake fuskanta a cikin gida ne? Shin wannan alama ce ta nuna cewa tsagaita wuta na zuwa? Ko kuwa dai wata sabuwar dabara ce domin sayan lokaci daga fusatattun 'yan ƙasa? Wannan rahoton namu zai fayyace muku komai. Yanzu tsawon kusan watanni 20 kenan yaƙin Gaza ya kasance tamkar wata ƙarar gangar masifa, daga hare-haren jiragen sama sai gargaɗin mutane su kwashe inasu inasu su bar yankunansu, sai kuma maganar tattaunawar tsagaita wuta da ake farawa sai kuma nan da nan ta rushe kamar wata ginin yashi. Yayin da a gefe guda Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya tsaya tsayin daka kan matsaya guda ɗaya jal, wato samun nasarar tarwatsa Hamas. Amma a ƙarƙashin makon nan kwatsam a karo na farko Netanyahu ya sauya matsayarsa, ya koma maganar dawo da fursunonin yaƙi da Hamas ke garkuwa da su. Ina so in shaida muku cewa damarmaki sun buɗe yanzu. Kamar yadda kuka sani, bayan wannan nasara, abu na farko kuma mafi muhimmanci shine kuɓutar da fursunonin yaƙi. Fiye da mutane 50 ne yanzu ke tsare a Gaza tun bayan harin da Hamas ta kai a ranar 7 ga watan Oktoban shekarar 2023. Na tsawon watanni ana ambato su ne kawai a matsayin wani ɓangare na ban tausayi a cikin tsarin yaƙin Isra'ila gaba ɗaya. Amma yanzu kwatsam sai ga Netanyahu yana ƙoƙarin sauya labarin, yana cewa sun buɗe damarmaki bayan yaƙin Isra'ila da Iran, kuma yanzu dawowa da fursunoni na iya zama abin da ya fi muhimmanci ga ƙasarsa, ko kuma aƙalla faɗin hakan yana da amfani a siyasarsa. To me yasa ya sauya matsayarsa? Yaƙin kwana 12 tsakanin Isra'ila da Iran ya ba wa Netanyahu damar numfasawa. Ra'ayin jama'a sun ɗan inganta, jama'a sun nuna goyon baya ga matakin sojin da ya ɗauka, sai dai hakan bai wani daɗe ba. Kafin ƙarshen makon da ya gabata, taken labarai ya koma kan Gaza. Fiye da Falasɗinawa 56,000 ne suka mutu, kuma unguwanni sun rushe ƙurmus. Amma fursunonin yaƙi ba su dawo gida ba har yanzu. Abin da ya ƙara dagula al'amura shine yadda ra'ayoyin jama'a suka canza. Dubban mutane ne suka koma kan tituna a Tel Aviv, Jerusalem da kuma Haifa, suna masu neman a cimma yarjejeniyar tsagaita wuta tare da kiran Netanyahu da ya dawo musu da 'yan uwansu gida.
Hallau kuma sai ga shugaban Amurka Donald Trump, wanda a kullum ke son taka rawa a matsayin mai haɗa auren siyasa da kuma jagoran ƙarni. Shugaban Amurka yana buƙatar cimma yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza, kamar yadda ya sanar a dandalinsa na Truth Social. Hallau kuma Trump ne ba wa Netanyahu kyauta ta kai hari cibiyoyin nukiliyar Iran, kuma yana ɗaya daga cikin masu goyon bayan da a soke shari'ar cin hanci da ake yi wa Netanyahu. Don haka Prime Minister Isra'ila ba shi da zaɓi illa ya saurari Trump. Sannan a ɓoye kuma ana sake gudanar da tarurruka masu muhimmanci. Netanyahu yana ganawa da manyan ministocinsa domin sake duba dabarun yaƙin Isra'ila a Gaza. Mai ba shi shawara ta kusa Ron Dermer ya tafi birnin Washington domin tsara sabon shiri tare da Amurka, wato shirin tsagaita wuta na kwanaki 60 tare da sakin fursunoni 10 da suke raye da kuma gawarwaki 18 da kuma tsarin kawo ƙarshen yaƙin gaba ɗaya. Amma sakin fursunoni na buƙatar diflomasiya da sassauci, ko da hakan na nufin tattaunawa da Hamas. Wannan ya bayyana mana rarrabuwar kawuna a cikin al'ummar Isra'ila. Tawaga ɗaya na son zaman lafiya, yayin da ɗaya tawagar kuma ke son ci gaba da yaƙi har sai an yi nasara. Yanzu ana buƙatar Netanyahu da ya yanke shawara. A yanzu haka magoya bayansa sun kasu gida biyu. Abokan hamayyarsa irin su tsohon Prime Minister Naftali Bennett sun fara fesa masa guba. Wasu ma sun fito fili suna buƙatar Netanyahu ya yi murabus. Kuma idan har wannan yaƙin ya ci gaba da ɗaukar lokaci, matsin lamba daga cikin gida Isra'ila za ta ƙara ƙaruwa. Fiye da rabin 'yan Isra'ila yanzu suna ganin cewa ya kamata Netanyahu ya sauka daga mulki. Kusan kashi 2 cikin 3 na ganin cewa ya kamata yaƙin Gaza ya zo ƙarshe. Don haka Benjamin Netanyahu na kan wata gaɓa mai muhimmanci. Hare-haren Iran sun ɗan ɓoye labaran da suke fitowa daga Gaza, amma yanzu haka gaskiyar lamarin Gaza ta dawo farautarsa tamkar inuwarsa. Yanzu haka yana da damar dawo da fursunonin gida, ko hakan ya ba shi damar kafa tarihi. Amma tarihi kamar na ceton fursunoni ya ta'allaka ne da irin haɗarin da mutum ke shirin ɗauka da kuma wanda yake da niyyar rasawa domin cimma hakan. A wani labarin kuma za ku ji cewa a cikin wata gagarumar magana mai jan hankali, wani babban malamin Shi'a a Iran ya fitar da wata fatawa da ke ayyana shugaban Amurka Donald Trump da kuma Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu a matsayin maƙiya Allah, tare da kiran musulmi a duk faɗin duniya da su haɗa kai a kansu. Babban Ayatollah na Iran Nasir Makaremi Shirazi ne ya fitar da waɗannan fatawa, wani hukunci na addini da malamai kai iya yankewa, inda ya ce Trump da Netanyahu na yin yaƙi ne da Allah kai tsaye. To abin tambayar a nan shine, me hakan ke nufi? A cewar dokar Iran, idan aka ayyana mutum da muharreb, wato mai yin yaƙi da Allah, to hukuncinsa zai iya kasancewa kisa ko sare hannuwansa ko kuma kora daga ƙasar. Ayatollah ɗin ya ce duk wata ƙungiya ko gwamnati da ke barazana ga jagorancin Iran to maƙiya ce ta Allah. Ya ƙara da cewa duk wani haɗin kai ko goyon baya daga musulmi ko ƙasashen musulmi ga waɗannan maƙiya haramun ne. Ya kuma buƙaci musulmi da su sa waɗannan shugabanni su yi nadama kan ayyukan da suka yi, tare da yi musu albishirin na samun lada a lahira ga dukkan wanda ya ɗauki mataki a kansu. Wannan fatawa ta biyo bayan yaƙin kwana 12 da ya ɓarke bayan Isra'ila ta kai hari ta sama da ya hallaka kwamandojin sojin Iran da kuma masana nukiliyar ta. A mayar da martani, Iran ta harba makaman ballistic da hypersonic zuwa biranen Isra'ila. Yaƙin ya ƙara tsananta ne lokacin da sojojin Amurka suka shiga sahun Isra'ila, inda suka kai hari kan manyan cibiyoyin nukiliyar Iran guda uku, wanda hakan ya sa Iran ta mayar da martani da hare-haren kan sansanonin sojin Amurka a ƙasar Qatar. Wannan ba shine karo na farko da malaman Iran ke fitar da irin waɗannan fatawoyi ba, amma masana na cewa wannan sabuwar fatawa na nuni da sabon mataki mai haɗarin gaske. Ko da yake yanzu akwai yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Iran da Isra'ila, har yanzu damuwa na nan ƙalƙal, musamman dangane da shirin nukiliyar Iran da kuma haɗin gwiwar soji tsakanin Amurka da Isra'ila a yankin. Fatawar da Iran ta fitar yanzu na daga cikin dogon tarihin amfani da dokokin addini a matsayin makaman siyasa a ƙasar. Kada fa a manta, fatawa hukunci ne na addini a ƙarƙashin dokokin Musulunci da manyan malamai ke fitarwa a Iran da sauran ƙasashen musulmai, waɗanda ake kira da maraji a cikin al'ummar Shi'a.
Fatawa na iya shafar dokokin gwamnati, ɗabi'un jama'a, har ma da tsarin hulɗar ƙasa da ƙasa a Iran. Wasu daga cikin shahararrun fatawoyi a tarihi sun haɗa da waɗanda Ayatollah Ruhollah Khomeini ya fitar a shekarar 1989, inda ya yanke hukuncin kisa ga marubucin Birtaniya ɗan asalin Indiya Salman Rushdie saboda littafi mai suna The Satanic Verses, wanda aka ce ya ci mutuncin addini. Shekaru da dama bayan haka, a shekarar 2022, an kai masa hari a Amurka wanda hakan ya yi sanadiyyar rasa idonsa guda ɗaya. A shekarar 2003 ma Ayatollah Ali Khamenei, wanda shi ne shugaban gwamnatin ƙasar a matsayinsa na jagoran musulunci a Iran, ya fitar da wata fatawa da ke haramta amfani da makaman nukiliya. Yana mai cewa su ba su ga halaccin ƙirƙirar irin wannan mummunan makami ba a addini. Sai dai yana da muhimmanci a bambanta tsakanin fatawar da jagorar musulunci na ƙasar ya fitar, waɗanda suke da ƙarfi a dokar ƙasar, da kuma waɗanda manyan malamai irin su Ayatollah Shirazi ke fitarwa. Fatawoyi daga jagoran addini na ƙasa hukunci ne na doka a tsarin gwamnati, amma waɗanda manyan malamai na ƙasar ke fitarwa ba su zama doka ba sai dai idan gwamnati ta karɓe su. Sai dai duk da haka suna da ɗaukaka mai girma a cikin al'umma. Wannan fatawa da aka fitar a kan Trump da Netanyahu na daga cikin hanyoyi mafi ƙarfi da aka kira da kai tsaye zuwa ga matakin ɗaukar fansa. A cewar masana, irin waɗannan fatawoyi na iya ƙara dagula al'amura a yankin, domin kuwa 'yan ƙasar da sauran mabiya a faɗin duniya na da cikakkiyar ɗabi'ar ladabi ga ɓangaren addini. Kuma ana iya ƙarfafa ƙungiyoyin mayaƙa irin su Hezbollah da Houthis da ke faɗin yankin Gabas ta Tsakiya da su ɗauki mataki. Kada ku manta ku danna mana like kana ku mana subscribe domin ci gaba da samun waɗansu bidiyoyin irin waɗannan. Ni ne naku Sani Yakubu Jahun nake cewa da ku mu haɗu a wata sabuwar bidiyon.